Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya da muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Sama sama cikin baccinsa ya ji ana kiraye-kirayen sallah. A hankali ya ɗan motsa haɗi da juyawa, ya buɗe idanuwansa kaɗan kana ya mayar ya rufe. Jin an kuma kwala kiran sallar ya sa shi buɗe idonsa tar don ya tabbatar wa kansa abin da ya ji. Jin kiran sallar da gaske ne ya sa shi tashi yana shafa kansa. Yanzu daga wannan yar kishin gidar habbaci ya ɗauke ni, lokaci ya ja haka, ya faɗa yana kallon agogo gami da niyyar miƙewa. Tunowa da ita da yayi ya sa shi komawa ya zauna da sauri tare da zaro ido waje, da sauri ya miƙa hannu ya ɗauki wayar yana dubawa. Ido ya kuma zarowa haɗi da cewa, "Ya salam. Bacci baka yi ba wallahi, ka ja min asarar jin my sweet voice." Ya faɗa yana miƙewa cikin sanyin jiki. Cikin nutsuwa ya cire agogon hannunsa ya ajiye kana ya shiga banɗaki. Alwala ya ɗauro ya fito ya nufi masallaci. Cikin ransa sai tsaki yake ja. Bayan an idar da sallah sai da ya tsaya ya yi azkar da karatun Alƙur'ani, kana ya nufi gida. Yana shiga ɗakinsa ya zauna a saman gado da ɗaukar wayarsa ya yi dialing number ta, tana soma ringing ta yi picking. "Hello," ta faɗa cikin sanyin murya, da baya ya faɗa kan gado haɗi da limshe idanuwansa. Ya ce, "Hello ko dai assalamu alaikum." Ya haƙuri, assalamu alaika. Ido ya kuma limshewa kana ya ce, "Aminu alaiki salam, my wife to be, insha Allah." Shiru ta yi bata ce komai ba. Dama kiran ki ne ki tashi ki yi sallah. Dan murmushi ta yi ta ce, "Ai na tashi tuni har ma na idar, azkar nake yi yanzu. Ranar nan ma dan a gajiye nake sosai shi yasa na makara. Kina tashi ki yi mana addu'a kenan ko?" Wa zai yi sake da lokaci mafi muhimmanci? Da asuba ne fa ake raba dukkan arzikin duniya da lahira. Ido ya limshe yana jin daɗin abin da take cewa. "Masha Allah, na zaɓa wa yara na uwa ta gari," ya faɗa cikin salo na jan hankali. Hmm kawai ta ce, zai yi magana ta ce, "Ban ƙara sayin azkar ɗin ba." "Ok, Tom, ki yi mana addu'a Allah ya ba mu zuri'a ta gari." Hmm ta kuma cewa cikin jin kunya. "I love you," ya faɗa, ta ce nagode, ya kuma cewa "I love you," ta kuma cewa nagode. Cikin shagwaba Aryan ya ce, "Ni dai a'a ban yarda ba sai an ce I love you too." Dariya ta yi haɗi da kashe wayar, shi ma dariya ya yi gami da rungume wayarsa a ƙirji idonsa a limshe. Washe gari tana miƙewa banɗaki ta faɗa ta yi brush ta wanke jikinta, kana ta fito kaya ta canja daga na bacci zuwa riga da zane na atamfa. Har za ta fita ta hango wayar ta koma ta ɗauka. Text ya turo mata, a hankali ta buɗe ta soma karantawa. "Ba zan iya ɗaukar tsayin lokaci ba na tare da ke ba. Kowace rana ina rayuwa ne saboda ke. Ke ce komai na rayuwata. I love you with all my heart." Murmushin jin daɗi ta yi a karo na farko da ta ji daɗin text ɗinsa har kuma ta murmusa. Kana ta tura masa reply da cewa, "Thanks for the caring." Kana ta fita, iskewa ta yi falo babu kowa, da alama mamu bata tashi ba. Kicin ta shiga ta haɗa breakfast. Ta kawo dining ta jere. Agogon da ke manne a falo ta kalla ta ƙarfe 11:20 na safe. Jin gidan yayi mata shiru ne yasa ta fita ta nufi ɓangaren Halan. A falo ta iske Halan zaune ita kaɗai tana kallon fim. Kusa da ita Sana ta zauna haɗi da gaida ta, ta amsa cikin fara'a gami da tambayar ta ya karatu. Ta amsa da alhamdulillah. Samuel yana kwance saman ɗan gadon da ke gefen swimming pool da ke cikin gidansu, idonsa a limshe yana shakar ƙamshin furannin da ke zagaye da wajen, musamman ƙamshin bishiyar ayaba da vanilla flower. Dan Allah ya yi shi da son ƙamshin furanni musamman ayaba. Iska ya furzar haɗi da buɗe idonsa ya zuba a cikin swimming pool ɗin yana kallon kifayen da ke ninkaya a cikin ruwa. Deep down kuma yana jin farin ciki na ratsa duk ilahirin jikinsa ta ko'ina. Cocktail ɗin da ke gefensa cikin designer glass cup ya kai hannu ya ɗauka haɗi da kaiwa ɗan ƙaramin bakinsa ya kurɓa, kana ya mayar ya ajiye. A hankali ya ƙara limshe idonsa yana shafa kwantaccen gashin ƙirjinsa, kasancewar babu riga a jikinsa daga shi sai tirikwata. Jin ƙarar shigowar text ya sa shi buɗe idonsa a hankali, cikin nutsuwa ya kai hannu ya ɗauki wayar gami da buɗe saƙon. Karanta saƙon yaron ya yi gami da tura masa amsa. Yana ƙoƙarin mai da wayar ya ajiye ya ga saƙonta, da sauri ya buɗe, ya ga wajen awa 1 ne da minti 30 ta turo da saƙon. Murmushi ya yi kana ya dialing nambar ta. Yana komawa kwancen. Suna hira da Halan ta ji wayar ta na ringing, ganin shine ya sa ta yin picking. "Assalamu alaikum," cikin nishaɗi ya amsa mata. Ta ce, "Ina wuni, lafiya lau, ke fa?" "Alhamdulillah. I miss you so much. Just 2 days da na yi ban ganki ba, ji nake yi kamar na yi shekara 100 ne. Gaskiya ina son ki da yawa," ya faɗa cikin shagwaba. Ta ce, "Na gode. Please ko sau ɗaya ne ki ce kina so na don Allah."
Ya faɗa kamar zai yi mata kuka. Ta ce, "Lokaci dai." Ya ce, "Haba, wani lokaci kuma muke jira bayan kina so na nima ina son ki?" Ido ta zaro kamar tana gaban ta ce, "In ji ya ce ina son ka? Au, ba kya so na?" Ya faɗa cikin sanyin murya. Shiru ta yi bata ba shi amsa ba, don har ga Allah ita kanta ba ta da tabbacin tana son sa ko ba ta son sa. To kin gani, aure kaɗai ya rage mana. Ido ta kuma zarowa ta ce, "What?" Dariya yayi sosai kana ya ce, "Yes mana. Baki ganin Kulut tana gidanta?" Murmushi ta yi ta ce, "Ai kowanne mutum da irin tasa ƙaddarar." Murmushi yayi ya ce, "Haka ne kam. Allah ya sa mu dace." Ta ce, "Amin ya Allah." Ya ce, "Shine jiya kika yi min wayo ko?" "Wayan me kuma?" Ta faɗa cikin rashin fahimta. "Za ki fara ko? Me? Halin naki mana, wani irin hali ne da ni? So kike na faɗa na yi laifi ki samu abin fakaicewa ki yi fushi ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Kuma dai, yanzu dai ya Naila?" Daɗi ya ji ya ƙara ratsa shi jin ta tambayi mahaifiyarsa. Murmushi ya ce, "Tana nan lafiya lau, ta ce in faɗa miki ta danƙa amana ta a hannunki." Murmushi ta yi ta ce, "Ka ce mata ina godiya, amma ba zan karɓi amanar rigimamme ba." Ido ya zaro yana dariya ya ce, "Tab, ai ke kin fi ni rigima." Ta ce, "Na yarda na fika, amma ba a kan love ba." Haɗi da saurin kashe wayar. Kai ya dafe yana dariya ya ce, "Shi kenan fa na bano." Halan da ke gefenta tana sauraron ta ce, "To, ke kuma da wa kike waya?" "Samoli ne." Halan ta ce, "Yauwa, dama ina so na tambaye ki." Sana ta ce, "Me fa?" Halan ta ce, "Ina kika kuma samo Samoli?" Zaro ido ta yi haɗi da cewa, "Kamar ya ina na samo shi? Eh, ba shi ne na ga ya kai ki hospital ba?" Ɗan ya matsa fuska ta yi ta ce, "Eh shi ne, ai lecturer ne a BUK." Dariya Halan ta yi ta ce, "Tab, ki ce tarihi ya maimaita kansa. Ashe kuna jone da abokin tsamarki da shan chapter ki, amma shine baki taɓa labarta mana mun je kallo ba?" Baki ta taɓe kana ta ce, "Ba sai ka damu da abu kake bashi muhimmanci har kake ba da labarinsa ba. Da zarar na bar makaranta nake mantawa da Allah ya yi shi." Murmushi Halan ta yi ta ce, "Yanzu muhimmanci kika bashi kenan da kike bani labarinsa?" Banza Sana ta yi da ita tana latsa wayarta. Halan ta yi dariya ta ce, "Ya kuma aka yi farkon haɗuwarku ya gane ki?" Baki ta kuma taɓewa ta ce, "Tab, wannan ɗan wulakancin da shayyan girman kan ne zai nuna ya san ni? Idan ya yi haka ai bai cika shi ɗin ba ne. To ya kuka yi? Ki bani labari mana." Sana ta ɗan murmusa kana ta ce, "Ai lokacin da ya fara gani na yi yayi kamar bai taɓa sani na a rayuwarsa ba. Dan tsabar rainin hankali fa har suna na da old secondary school ɗina ya tambaye ni." Halan ta tuntsire da dariya sosai, cikin dariya ta ce, "Please ki bani labarin yadda kuka yi complete." Sana ma na dariya ta bata labarin dramar da suka yi da shi sosai. Halan ta yi dariya kamar rinta zai fita. Kana ta ce, "Kuma har yanzu bai yi aure ba? To ni ina zan sani?" Aiko ke zaki fi kowa sani, dan duk wanda yake neman information a kansa ke zai samu ya tambaya, nan zai ji komai, saboda ga kanin ubana ko? Halan ta yi dariya ta ce, "A'a, ni dai ban ce ba, kawai na ga kin fi kowa kusanci da shi ne." A ɗan tsorace ta zaro ido waje kamar za su faɗo ƙas ta ce, "Ke kam kin ji jiki wallahi, wace irin magana ce wannan, saboda ga mijina ko kuma wanda yake aure na?" Halan ta ce, "Eh mana, ai ba ƙarya na yi ba, don kin fi kowa daɗewa da shi." Fuskantar Halan neman magana da son tunzura ta take yasa ta miƙe ta nufi kicin. Halan ta bi bayanta da kallo tana dariya haɗi da ɗaukar wayar Sana tana duddubawa. Sosai Halan ta yi mugun mamaki ganin groups a wayar Sana na WhatsApp wanda akalla za su kai 30, daga na novel sai na koyar da rayuwar aure haɗi da zamantakewar aure. Wasu daga cikin groups ɗin suna koyar da rayuwar aure ne a buɗe, babu abin da suke ɓoyewa ko sakayawa. Fayyace komai suke yi, har yanda mace za ta gyara jikinta da yanda mace za ta kasance da mijinta da magungunan mata kala-kala. Groups ɗin akai harkar ilimi da ƙaruwa sosai don suna koyar da zamantakewar aure da girke-girke, haɗi da haƙuri, juriya, kula da miji, kissa da tarairayar miji. Ko da ta shiga Instagram da Facebook ɗinta ma haka yake. Sai dai kwata-kwata babu harkar iskanci da maza a cikin groups ɗin, komai ka gani na ƙaruwa ne. Fitowa ta yi daga kicin, hannunta ɗauke da tire ɗauke da plate da tea. Kusa da Halan ta zauna haɗi da cewa, "Anti Halan, me kika shagala kina kallo ne haka?" Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da cewa, "Ikon Allah nake kallo a cikin wayarki." Cup ɗin ta kai bakinta ta kurɓi ta ce, "Wani ikon Allah kuma? Sana, me kike yi da duka waɗannan groups ɗin?" Sai da ta kurɓi tea ɗin kana ta ce, "Ilimi nake koya akan rayuwata da yadda zan gyara duniyata da lahirata." Ta faɗa irin I don't care ɗin nan. Halan ta ce, "Shegiya, ki ce za mu zo ɗaukar darasi, don na kula ne ma kike ki fi mu ilimi a wannan fannin." Murmushi ta yi ta ce, "A jami'a fa nake, aiko ina tausayawa rayuwar dukkan wanda ya aure ki."
Irin waɗannan abubuwa haka ga manya-manyan mata na irin su Aisha Aliyu Garkuwa da manya-manyan malamai mata masu faɗakarwa akan zamantakewar aure suna ta baku darussa, har fa da magungunan mata na gani. Gaskiya wannan sai buzun Samoli namu, ina tausaya masa a radu idan ya shiga hannun manyan mata. Dan taɓa baki ta yi kana ta ce, abin da kuka fi ƙwarewa akwai kenan magungunan mata kaɗai, to wallahi ba a nan take ba. Iya gyaran jiki da kuma iya ba da shi shine mace. Kya gama shan magungunan matan naki da jike-jiken naki, a jiya auro miki wadda ba ta shan komai tafi ki a wajen miji. Don haka ki mayar da hankalinki wajen gyara jiki sosai, ki kuma ƙware wajen ba da shi. Ido Halan ta zuba mata tana mamakinta. Ita koko a jikinta yanda ka san ba ita ke yin maganar ba. Halan ta ce, to ai gyaran shine maganin matan. Sana ta ce, a'a wallahi, gyara daban maganin mata daban. Shi gyara yana nufin ki tsaftace jikinki, ki rinka taka tsantsan da kafa kafa da toilet infection da dukkan wani abu da kika san zai taba wajen nan ko ya rage miki kima. Ki rinka zama da pant kina kuma yawan canzawa. Da dare kuma ki rinka kwana babu shi a jikinki dan wurin ya riƙa shan iska. Ajiyar zuciya Halan ta kuma saukewa tana kallon Sana tamkar baƙuwa a wajenta. Halan ta ce, gaskiya na gamsu da maganar ki, amma maganin mata da 'yan dabaru sun zamar mana dole. Dan daga ido da gira Sana ta yi ta kalli Halan ta taɓe baki ta ce, babu dole wallahi, amma ga waɗanda suka saka kansu su ne ya zame wa dole. Fruits da miski da ruwan zafi da kanumfari ma idan mutum ya riƙe sun ishe shi. Wato ke kin yarda da kanki kenan ko? Kin san Allah ya yi ni'ima a wurin. Lallai ki ce malamin mu zai kwashi gara. Babu yarda da kai a duk mace, mace ce kawai ke iya ba da shi. Dariya Halan ta ce, to ikon Allah, iya ba da shi kamar yaya kuma? Sexy eyes ɗinta ta yi rolling, kana ta ce, styles mana da kuma emotions, ta faɗa kanta tsaye. Tabɗijan, wayyo Allah na, gaskiya Sana kin waye da yawa, idan ki ya buɗe. Zan faɗa wa Dide da Abu gaskiya su aurar mana da ke, ta faɗa cikin tsokana tana dariya. Jiyar da kanta ta yi irin bata ma san tana yi ba. Halan ta sauke ajiyar zuciya idan ta akan Sana ta ce, kwal uban nan, manyan mata kenan. Wai me kike ta wani abu kamar wacce ta ga wani abun na tashin hankali? Kin ga ni dai kar ki kai ni inda ban je ba, bari ma ki ga na bar miki gidanki. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Halan ta riƙo ta tana dariya ta ce, dawo ki zauna. Ai ba mu gama magana da ke ba. Sana ta ce, ai gani na yi kina neman ɗaure ni. Ta faɗa tana komawa kan sofa ta zauna. Halan ta ce, dama ina so na yi miki magana akan Kulut please. Da sauri Sana ta ce, lafiya? Ke kwantar da hankalinki, lafiya kalau. Kan maganar da muka yi yanzu ne, kin san dai Kulut bata kai ki shiga mutane da faran-faran ba, sannan bata da wasu ƙawaye. Balle su wayar da ita idan ta ya buɗe ta san abubuwa masu muhimmanci akan aure. Kuma kin san ita irin waɗannan abubuwan da shige-shigen ba damunta suka yi ba. Kuma idan ni na je na yi mata magana kunya ta za ta ji, ba za ta iya sakewa mu yi magana ba. So shine dama nake so na yi miki magana tunda ke you are so wise, dan Allah ki taimaka mata kin ji, ki taimaki yar uwarki, ki je ki yi mata magana, ki koya mata abubuwa da dama, ki wayar mata da kai, ki ba da number ta a saka ta a irin waɗannan groups ɗin. Kin san halin mazan yanzu sun fi ɗaukar mu'amalar nan da muhimmanci sama da komai a zamantakewar aure. Wallahi duk yadda mace ta kai da kyau, kwalliya, kisa, biyayya da haƙuri, idan bata san kanta a wurin miji ba, to a banza suke ɗaukar ta, ba sa bata daraja da ƙima. Sai ki ga an auro miki wacce bata kai ki komai ba, amma ta fi ki a wurin shi. Abin da yasa nace ki je ki yi mata magana, saboda kin fi kowa kusanci da ita, kin fi sabawa da shakuwa da ita. Ita kanta za ta fi sakewa ta yi maganar da ke a kanmu. Dan Allah ki je gidanta ku yi magana da ita sosai. Abin da ya fi ƙarfin sani da tunaninki sai ki yi min bayani. Na je gidan na same ta na ƙara wayar mata da kai please Sana. Dan shiru Sana ta yi tana tunani, kana ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi ta ce, gaskiya haka ne maganar ki. Kulut tana da mugun sake da nuna rashin ko in kula ta wannan fannin. Ba ta chat da kowa sai families, amma bari next week zan je. Ni na rasa me yasa ba kya son zuwa gidan Kulut. Duk sanda aka yi miki maganar ki je ko za a aike ki gidan sai kin kawo uzuri. Duk wannan soyayyar taku ya kuke neman watsar da ita ne? Kar fa ku yi sake ku bari wani abin ya shiga tsakaninku har ku yi nesa da juna. Yanzu fa Kulut ta yi kusan shekara 1 da aure. Dan girman Allah ki shirya ki je gidan gobe. Magana tana da mugun muhimmanci. Murmushi ta yi haɗi da cewa, Allah ya kai mu goben zan je. Yauwa, kin ga tunda kuna hutu ma sai ki ɗan yi mata koda kwana 2 ne. Na san za ta ji daɗin hakan. Da daddare da ta yi wanka ta gama shirin kwanciya tsaf ta haye saman gadonta tana shirin bacci ta ji wayar ta soma ringin. Ta san shi ne don ta san babu mai kiranta daidai wannan lokacin. Cikin nutsuwa ta yi picking, bakin ta ɗauke da sallama. Cike da so ya amsa sallamar, kana ya tambaye ta ya take. Ta amsa masa da lafiya lau. Hira suka yi sosai, sun kai awa 2 suna hira cikin tsantsar soyayya. Daga ƙarshe Sana ta ce, gobe fa zan fita.
Fuska ya haɗe kamar tana gabansa ya ce, "Ina zaki?" Ɗan murmushi ta yi don ta ji yanayin muryarsa ya canja, ta ce, "Za ni gidan Kulut ne." Shiru yayi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Tana lafiya dai ko?" "Eh, lafiyar ta ƙalau, tana ta mita wai tunda ta yi aure ban je ko sau ɗaya na kwana ba. Wai zuwa na ma ɗaya gidan gashi har ta kusa yin shekara. To ki gaida ita," ya faɗa cikin sanyin murya. "Lafiya na ji muryarka ta canja, ko baka so na je ne?" "Wane ni da raba hanta da jini? Ai ba mai raba zumuncin Allah sai shaiɗan. Idan mutum bai yi ƙoƙarin sada zumunci da haɗa shi ba, bai kamata yi ƙoƙarin rabawa ba. Ke da Kulut soyayyar ku daga Allah ne." Sosai ta ji daɗin kalamansa har cikin ranta. Cikin jin daɗi ta yi murmushi mai sauti ta ce, "To me yasa muryarka ta canja?" "Kawai dai bana son ki je babu wani tare da ke ne, saboda kin ga ba kwa shiri da Hanash. A gaban ido na ma ji abin da yayi miki, ballantana kuma a ce babu kowa." "Babu komai, akwai Allah, kuma yana ji yana gani yana kuma tare da kowa." Ta yi maganar cikin nutsuwa. "Please, ni dai idan ba wani serious issue ne zai kai ki ba, ki bari sai na dawo na kai ki da kaina, kin ji?" Ya faɗa yana langwabar da kansa gefe kamar tana ganin sa. "Kar ka damu, babu komai kaji," ta faɗa tana hamma haɗi da limshe idanta. Dan barci ya fara cinta sosai. "Ni dai kawai please ki bari na dawo gobe, kawai jibi sai na kai ki. Ko goben na biyo jirgi da sassafe na zo, kin ga wajen 11 na safe sai na kai ki ko?" Shiru ta yi bata bashi amsa ba dan sama sama take jin sa. Murmushi yayi ya ce, "Bacci ne sweetheart ko?" "Mm," ta faɗa cikin bacci. "Okay, bye bye, good night. Ina fatan ki yi bacci mai daɗi tare da yin mafarki na." Cikin bacci da muryar masu bacci ta ce, "I will." Wani irin jahilin daɗi ya ji ya ratsa shi tun daga tafin ƙafarsa har cikin kansa. Idonsa ya limshe haɗi da cewa, "Na ƙagu na ji lokacin da zaki ce kina so na, mai Sana." Cikin sanyin murya ya ce, "I love you, my heartbeat." Ba tare ta sani ba cikin bacci ta ce, "I love you too, my hope." Ta faɗa cikin bacci haɗi da sakin wayar ta faɗa a ƙasa. Tamkar rugugin tsawon ruwan sama ya ji kalmar ta sauka a cikin dodon kunnensa, ta daki zuciyarsa da kwakwalwarsa. Komai da ke cikin duniyar tsaya masa yayi cak, kwakwalwarsa ta yi hukin na ɗan lokaci. Shiru yayi yana jin abin kamar a mafarki. Tunanin abin da ya faru ya fara yi, haɗi da ƙoƙarin son tuna abin da ya faru. Cikin kiɗima da firgici Samoli ya miƙe tsaye haɗi da cewa, "Say it again." Shiru ya ji ta yi. Bata yi magana ba, hannunsa na kyarma yayin da ilahirin jikinsa ke tsuma. Ya cire wayar daga kunnensa ya kalli screen ɗin wayar, ya ga bata yi dropping ba. Da sauri ya mayar da wayar kunnensa, jikinsa na rawa ya ce, "Please my Sana, say it again, ina son na yi ta jin hakan daga gare ki." Kamar mahaukaci ya cire wayar daga kunnensa yana dukan screen ɗin yana cewa, "Say it again please, ki ce kina so na don Allah." Amma ina, bata ma san ta faɗi na farkon ba, balle ta kuma faɗa a karo na biyu. Kansa ya riƙe da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma ya cusa cikin gashin kansa. Bakinsa ya ƙi rufuwa sai murmushi yake yana cewa, "Alhamdulillah ya Rabbi, thank you so much. Allah na gode maka, finally dai yau Sana ta furta min abin da na ɗauki tsayin lokaci, shekara da shekaru ina jira." Dariya ya saki haɗi da faɗawa kan gado. Wai anya ko ba mafarki nake yi ba? Ɗan marin kansa ya yi haɗi da cewa, "Tashi Aryan." Filo ya rungume tsam yana dariya ya ce, "Ba mafarki nake yi ba, it was real, I'm not dreaming. Thank God." Haka yayi ta sambatu yana juye-juye yana jiran gari ya waye, dan ya nuna wa Allah godiyarsa ya kuma nuna wa mutane da duniya tsantsar farin cikin da yake ciki. Kwana yayi bai rantsa ba, yanda ya ga rana haka ya ga dare. Sai da aka yi kiran sallar asubahi sannan ya shiga ban ɗaki yayi alwala ya fita masallaci. Tun daga masallaci ya fara rabon bandar na 100,000. Ranar duk wanda ya je masallaci sai da ya samu rabansa. Bayan ya dawo gida haka ya yi ta bin ma'aikatan gidan yana yi musu ɓarin kuɗi. Duk da gaba ɗaya ma'aikatan gidan sojoji ne, cikin farin ciki ya koma bedroom ɗinsa ya zube a saman gado, idonsa na kallon silin. Kyakkyawar fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "I'm done, alhamdulillah, Allah abun godiya." Juyawa yayi ya gyara kwanciyarsa ya ce, "Sanat ta zama Mrs. Aryan Molly. Masha Allah, nice name and match name." Idonsa ya limshe yana hango irin kyawawan yaran da za su haifa. Yana cikin wannan hali ne bacci ya awon gaba da shi. Kasancewar bai samu bacci da daddare ba, ba shi ne ya farka ba sai ƙarfe 11 na safiya. A hankali ya buɗe idonsa ya kalli agogon bango, kansa ya dafe da hannunsa yana miƙewa zaune. Ya kai minti 5 a haka yana miƙe, sannan ya shiga ban ɗaki. Shower ya sakarwa kansa, ruwan ya daɗe yana sauka a jikinsa, kana yayi wanka ya fito. Kai tsaye wajen wayarsa ya nufa, ya ɗauka yayi mata text.
Kin sanya ni cikin farin cikin da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba. I love you, Mrs. Ariane Molly. Wayar ya jefa a saman gado, kana ya shirya cikin ɗanyen yadin material na maza, white color ne, ya saka takalmi da hula da agogo silver color. Ya yi masifar kyau tamkar wata daren 14. Fuskarsa cike da annuri ya yi ɓangaren Naila, gaba ɗaya ya same su a saman dining suna breakfast. Fuska ya taɓe cikin shagwaba ya ce, "Shi ne ko a taso ni?" Hannu Hilwa ya miƙa masa yana dariya ya ce, "You look so handsome and classic, my boy. Ina zuwa haka?" Fuskarsa ɗauke da murmushi, an sosa masa inda yake masa ƙaiƙayi ya ce, "Finally Hilwa, she said it." Cikin fara'a Naila ta ce, "What?" "She said she love me." Dariya duk suka yi, kana Hilwa ya ce, "Ai dama za ta faɗa, dan yaro na ba banzan namiji ba ne, irin su dubban mata suke nema ido rufe." Haidar ya ce, "Kai dai Hilwa banda cika baki. Ta dawo ta ce ta fasa ka gabarin hawaye da ragonta." Matar Haidar ta ce, "Ai ko yanzu ta amsa dai ta ja shi a ƙasa. Ta nuna masa ita mai tsada ce da aji ce, tunda har kuka mutum ya yi wiwi." Cikin shagwaba ya ce, "Hilwa," yana kallon Haidar da matarsa. Hilwa ya ce, "Kai rabu da su kaji. Kai ma ka kusa kawo mai shigar maka." Murmushi ya ce, "Wallahi kam dan akwai ta da tsiwa." Haidar ya ce, "Ba wani ka fito ka ce ba ta da kunya, mafaɗaciya ce. Ka tsaya kana yi wa haram kwaskwarima." Murmushi yayi yana kai kofi bakinsa ya ce, "Wannan ranar ta yau rana ce mafi muhimmanci a gare ni, don haka ba zan bari ka ɓata min ita ba, idan ma so kake ka tsokane ni ko kuma ka tunzura ni." Naila ta ce, "Yauwa my good boy, yi breakfast ɗinka ka ƙyale su kaji." Ya ce, "Yauwa my happiness." Yana gama breakfast ɗin gidan marayu ya nufa ya kai masa taimako mai yawa. Yaran suka yi ta yi masa addu'a suna yi masa godiya, haka ma manyan. Kana ya yi government hospital. Nan ma ya je ya yi musu ɓarin kuɗi sosai, ya yi ta kai taimako guraren da suka dace suka kuma cancanci taimako. Ko a hanya ya ga almajiri da nakasashe sai ya yi masa kyautar da shi da bara har abada. Sai da ya gama tsaf kana ya yi hanyar gida. Dan shi ba mutum ba ne mai yawo, domin ko abokanai ma ba shi da su. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade